Barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zamanmu na huɗu, majalisunmu na huɗu, kuma muna nan akan kitabu sunna, muqaddima wadda al-Imam Ibn Majah ya kawo akan bayanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To a yau a bayanin sunna ɗin za mu tashi akan abin da ya shafi asalin abin da ake ɗaukar sunna a ciki, su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko ayyukansa. Abu na farko maganganunsa masu albarka, sannan kuma ayyukansa su shigo, sannan kuma a wannan ƙila taƙarirat su shigo. To girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo bayan girmama hadisansa. Don haka yau za mu tashi babin da ke magana akan girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Duk abin da mutum zai yi a rayuwa, a ɗabi'a ta ɗan adam, yadda Allah ya ɗabi'ance shi, yana buƙatar girmamawa. Haka ɗabi'a ɗan adam take. To girmama wanda yake da girma abu ne wanda yake abin da ya cancanta. To sai ya zanto a shari'a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ƙaramin nasara bace, nasara ce babba, daraja ce babba. Wannan daraja da nasara babba da za a aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zanto a ciki akwai matsayinsa da yake da shi a gurin Allah subhanahu wata'ala, akwai matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kowa. To matsayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake da shi da darajarsa, sai aka ce ya cancanta a girmama shi. Wannan a ɗabi'ance kenan, a hankalce kenan. To shi a shar'ance ma sai aka kawo yadda Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci mu gaba ɗaya, shi ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yake girmama shi. In ya zam Allah subhanahu wata'ala mai girma, amma yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana girmama shi, to me tunaninka ga waɗanda suke bayi halittu? Haka kuma bayan Allah subhanahu wata'ala ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kuma a girmama shi. Girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan da Allah ya faɗa yanzu ya zama wajibi a shari'ance. Alƙur'ani ya faɗa, sannan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun faɗa, girmama shi wajibi ne, wajibi ne a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin yadda kake girmama sarkin garinku ko gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko dagaci ko sarki ko wane ne ba. Girmansa na shari'a ne, shari'a ce ta shar'anta yadda za a girmama shi fiye da kowa. Za a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kowa. Za mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da yadda za mu so kawunan mu, sama da yadda za mu so iyayen mu, sama da yadda za mu so kowa a rayuwar mu. To wannan soyayya da za mu nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda za mu kaunace shi gaba ɗaya ita ce ibada. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ne, ƙaunarsa ibada ne, shari'a ce ta shar'anta. To yau za mu tashi bayani akan girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ya biyo bayan girmama shi ne, saboda ai hadisan maganganunsa ne masu albarka, masu daraja. A ƙarƙashin haka ne ma yasa aka ce idan aka ce ga magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da ƙa'idoji, ta bambanta da ragowar maganganu irin na mutane. Maganganun mutane sun bambanta da irin yadda magana kowa, in ka ga dama za ka iya ɗaukar maganarsa ko ka aji, ko malami ne kuwa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in aka ce ya faɗi magana ta tabbata, to wajibi ne a yi aiki da wannan magana. Sannan kuma ba kawai magana ake cewa ai ma'aiki ya ce kaza ba, a'a, a cikin ƙa'idoji da shari'a ta shar'anta ake ciro yadda ake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki hadisi. Wannan hadisin ba cewa za a yi kawai wani ya faɗa ba, sai an faɗa maka. Ba ma ilimin da yake da wahala wajen bin taka tsantsan da matakai da gaskiya da ƙwarewa da kusanci da tsoron Allah irin hadisan malaman hadisi da wanda suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kada a ciro magana da ba shi ya faɗa ba, ko a shar'anta abin da bai shar'anta ba, saboda maganarsa shari'a ce. To tunda maganarsa shari'a ce, wajibi ne idan ya faɗi magana a yi aiki da ita. Wannan shine. To ya qulul mu'allif rahimahullahu subhanahu wata'ala: Babu ta'azimi hadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa tagalid ala man aradahu. Al-Imam Ibn Majah ya ce babin da ke magana akan girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kausasawa mai ƙarfi akan wanda ya fito na fito, wanda ya an kawo mai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo maganarsa ko ya kawo maganar malaminsa ko ya kawo maganar shehunsa, sai zanto an samu araba, cin karo. To maganarsa in aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, ba wanda kuma aka saura ana jiran maganarsa ne. Kai tsaye za a ɗauki magana a yi aiki da ita, ba za a jira maganar waye ba, ayyan ma kana kuwa. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا زيد بن الحباب عن معاوية بن صالح قال حدثني الحسن بن جابر عن المقدام بن معدي كرب الكندي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, yushikur rajulu muttaki'an ala arikatihi, ya kusata nan gaba, nan gaba ya kusata a samu wani mutum ala arikatihi, akan abin hawansa, akan gadansa, yana zaune akan gado. Yuhaddisu bi hadisin min hadisi, zai zantar da mutane ya gaya masu hadisi daga hadisi na, yana zaune akan arika. Al-arika jam'un al-araq shine jam'insa, al-arika shine mufradinsa, gado, sawa'un wanda ake gida a baya ko wanda ake zama a miƙar da ƙafafuwa. To ya kusata mutum yana kishingide akan gadansa, yuhaddithu bi hadisin min hadisi, ya zantar da hadisi da ya ji da gurina. Fa yaqulu, a zantar da shi kai hadisi, a ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, aiki kaza shari'a ce, sunna ne. Fa yaqulu, sai ce bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jalla, a a ai mu muna da alqur'ani, tsakaninmu da ku akwai alqur'ani, dan haka alqur'ani ya ishe mu. Ma wajadna fihi min halalin istahlalnahu, duk abin da muka samu alqur'ani ya halatta, to za mu halatta shi. Wa ma wajadna fihi min haramin harramnahu, in muka samu kuma abu alqur'ani ya haramta, to za mu haramta wannan abun ko menene. Ala wa inna ma harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mithlu ma harrama Allah. Ku saurara ku ji, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta kwatankwacin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta ne. To wannan hadisin abubuwan da yake nuna mana abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko ya hana kaza ko wannan sunnarsa ce, to wanda yake bin sunna ba shi zaka ji haushi ba, ba za ka yi mai izgili ba. In aka ce sunna ne, ba yi sunna izgili, ba yi wa addini izgilanci. Za ka bi wannan sunnan ka girmama ta, ka aikata ta. Wannan shine abin da ke kanka. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi ya ba mu labarin wasu mutane da za a yi nan gaba, mutum yana kishingide ya ce shi babu ruwansa, ba zai ba hadisai ba, abin da ya samu a cikin alkur'ani ya ishe shi, abin da ya halatta zai bi, abin da alkur'ani ya halatta, abin da alkur'ani ya haramta zai bi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara ku ji, ai duk abin da Allah ya haramta, abin da duk ma'aiki ce haramun ne, to kwatankwacin abin da Allah ya haramta ne. Ma'ana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan suna fassara abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin alkur'ani. An ji ɗaya? Da haka wannan shine hadisi na farko da za a riƙe wajen hujjar aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kafa hujja. To za mu zo mu yi warwara bayani daki daki akan yadda ake kafa hujja a alƙur'ani. An ce zancen Allah ne, akwai ayar da take ba kuma an ce ba haka ne. To akwai ayar da take mujmala, to abin da zai zo ya yi bayanin ta daki daki akwai hadisai. Waɗannan hadisan za mu ga malamai sun yi maganganu akan sunna matakai guda huɗu, duk za mu karanta yanzu insha Allah. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا سفيان يعني بن عيينة في بيته قال أنا سألته عن سالم أبي النضر ثم مر بالحديث في الحديث قال أو زيد بن أسلم عن عبيد الله بن أبي رافع عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, من ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم يتي لا ألفين أحدكم متكئا على أريكته. Saura kuma in samu mutum Saura kuma in samu ɗaya daga cikin ku yana kishingida akan gadansa. Wannan fassara ta ɗaya kenan. La ulfiyanna ahadukum, kada in samu ɗaya daga cikin ku, kar ku sake in samu ɗaya daga cikin ku, muttaki'an ala arikatihi, yana kishingida a gadansa, ya atihi al'amru mimma amartu bihi, wani umarni na ya zo mashi cikin abin da na ba da umarni da shi, cewa na ci a aikata kaza ko na hana kaza, wani umarni na ya zo mashi yana kishingide. Aw na haitu anhu, me amfanin zaman ka to? Ko kuma in hana wani abu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wani abu, fa ya qulu, sai ce la adari, ni ba ruwana, ban sani ba. Ma wajadna fi kitabillahi taba'anahu, duk abin da muka samu a littafin Allah za mu bi. Wannan hadisin hadisi ne na biyu cikin kafa hujja da girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ɗaya. Na biyu kuma bayani akan aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aiki da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne mutum ya aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ta tabbata aka ce ya inganta, to wajibi ne mutum ya aiki da ita. La ulfiyanna ahadukum, saura kuma in samu ɗayanku, kada in samu ɗayanku muttaqian ala arikatihi, yana kishingida akan darbuka, akan tabarmarsa ko akan gadansa, karagan mulkinsa. Ya atihi al'amru mimma amartu bihi, a nan kenan. A riwayar Tirmizi, ya atihi al'amru min amri, wani umarni cikin umarni na ya zo mashi, cewa ma'aiki ya ce a aikata kaza, a yi kaza, a yi kaza. Aw na haitu anhu, ko kuma wani hani daga guri na ya zo mashi, na hana a yi kaza, kaza haramun ne. Fa yaqulu la adri, ya ce shi ba ruwansa da sunna, ba zai bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko babu ruwansa da hadisai, ba zai bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ma wajadna fi kitabillahi tabanahu, duk abin da muka samu a littafin Allah za mu bi. To a nan ma sai ta zanto mausula, kuma sai ya zanto mubtada, kabarinta ittabanahu din zai zama. Da haka in dai ba alqur'ani ba, su kan ba za su bi komai ba. To wannan shi ma hadisin ya nuna mana girman hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibci da kafa sunna, kafa hujja da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ba da labari, kamar ba da labari kan wasu mutane da za a yi waɗanda su kuma suke wadatuwa da alƙur'ani su ci ba ruwansu da sunna. To za mu ji duk bayani insha Allah. قال حدثنا مروان محمد بن عثمان العثماني قال حدثنا إبراهيم ابن سعد ابن إبراهيم ابن عبد الرحمن بن عوف عن أبيه عن القاسم بن محمد عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، daga Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda, manzon Allah tsira da mancin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man ahdatha fi amrina hada, duk wanda ya ƙagi ya faru wani al'amari cikin al'amarinmu wannan, ma laysa minhu, abin da baya cikin addinin, baya cikin addinin, baya cikin sunna, baya cikin tsari, fa huwa raddun, to wannan abun abun mayarwa ne zuwa gare shi, za a mayar mashi da kayansa, ba za a karɓa ba, kowane ne, ba za a karɓa abin ba, za a mayar mashi. To yanzu misali, menene muɗabakar wannan hadisin da babin da muke muna karanta, babin da ya zo na fi ta'azimi hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? To menene muɗabakar su? Me muɗabaka wannan hadisin da babin? Eh, to ban gane ma laysa minhu ba. Dawo da inda kake. Na'am. Eh. Cewa akai babun fi ta'azimi hadisi Rasulullah sallallahu alaihi shi muke ne. Me a nan, ina girmama hadisin ya zo? Shi ai abin da ya faɗa kai kana maimaitawa ne. Menene girmamawar? Kuna so ku daidai amma kuna kaucewa daidai, akwai ɗan gyara kaɗan. A'a, su me suke yi? Su ma magana da suka ɗauko kenan. Menene muɗabakar hadisin da babin da ke magana akan girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
A daga cikin rashin girmama hadisan
A'a, mutabakar hadisin kaka fita. Eh.
Wannan hadisi yana nuna
Mhm.
Wannan hadisi yana nuna cewa ƙirƙirar wani abu.
Ai ya sa. Wato wannan duk kalmomin da kuke faɗa za su zo a ƙarshe ne, akwai tushen magana.
Biyayya.
To cikin me?
Cikin abin da ya zo da shi da kuma barin abin da ba shi ya zo da shi.
Shine mutabakar hadisin da babu? Na'am.
Yana daga cikin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaya akan nassin shari'a.
Ashe girmama manzon Allah ne in ya faɗa abu a tsaya kan abin da ya faɗa, abin da bai faɗa ba shike nan. Menene dan man ahadasa fi amrina hadha ay al-islam aw sunna ay addinul islam ma laysa minhu, ay ma laysa min ad-din aw ma laysa min as-sunnah, fa huwa mardudun, ay mardudun ala sahibihi. To yanzu duk abin da aka ce ko menene kai, ko menene wannan abin da zaka yi gaba ɗaya za a mai da shi zuwa ga wanda ya zo da abu, kowaye. Sai a ce to mutabaka su shine ashe hadisin ya nuna mana girmama maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai ya ce ayi abu ko ya umarci abu ayi, in ba shine ko ya ce ba, to wannan abun to sai ku gina magana ku, sai ku ce dan haka kaza kaza. Dan haka magana tana da ginshiki, in ka samu ginshikin ta to sai reshe fito, ku kuna ɗaukar rassa. An gane da kyau yanzu? To wannan shine. To wannan hadisin nan gaba insha Allah za mu tattauna, Allah kalla in tsayawa za a yi hadisin a bashi haƙƙinsa a tattauna a kai, za mu iya karanta littafi sama da daga dai 60 zuwa 70 haka na kafa hujja da hadisin nan ta ɓangarori da yawa. Ɓangaren farko, maganar Shekul Islam Ibn Taymiyyah wa man wafaqahu, cewa duk macen da take haila idan aka sake ta to wannan sakin bai saku ba, da kuma jamhurin cewa sakin dai ya saku, saboda ma'aiki ya ce murhu fal yuraji'aha. To wannan sai mun zo babin sa insha Allah. Wannan hadisin yana da za ku sha mamaki akan abubuwa insha Allah, saboda Ibn Taymiyyah ya ce to ai saki kala biyu ne, akwai sakin sunna, akwai bid'a. To kuma duk abin da zaka yi addini sai ka dace da sunna. In bid'a ne mardudi ne, dan haka shi kuma saki cikin haila bid'a ne, dan haka bid'a mardudi ce, dan haka sakin bai saku ba. An fahimta? Amma ban ce ku tafi kan wannan mazhabin na Ibn Taymiyyah ba, dan wallahi za a samu matsaloli da yawa. Mutum zai je kawai su shirya matar ta ce wallahi lokacin da ma ina haila ya saki ni. Za a samu matsala. Haka aka zo aka yi irin wata ta zo ta yi wannan, ta ce ai na ma faɗa a jami'a, na ce ni ban faɗa ba. Saboda haka mijinta ya mata saki, kun fa saki uku ne, ɗaya daban-daban, ma'ana akwai aure ko babu? Babu aure. Saki ɗaya, na biyu, na uku, kuma kowanne akwai takarda, akwai kwanan wata, akwai lokaci. Sai ta ce to ai da saki na ɗaya da na biyu duka tana jini mata, kuma an ce a jami'a, a masallacin jami'a na ce kaza, na ce ba ni ba ne ba. To saboda haka wannan fatawa in za a ɗauke ta, akwai hanyoyi da za a bi. Za mu tattauna tukunna insha Allah a lokacin sai a ga wace magana ce tafi wadda za a riƙe. Amma dai nan na ɗan tsinka da ku ne, ban ce kuma ka je kai ɗan fatawa ka baka ce ta ai ba matsala Ibn Taymiyyah, to kawo inda Ibn Taymiyyah ya ce, ko kawo kuma ka ji tsoron Allah, ka kawo ka ce eh ga gurin, ga kaza, ga kaza, kuma ga kaza kaza. Amma kawai dan ka ji na ce ko dan ka ji wani malami ya ce Ibn Taymiyyah ya ce, sai kai ma kawai ka kufa ka ce ai a'a. Gara ma ka ce to na ji wasu malamai suna kafa hujja da maganar Ibn Taymiyyah, amma ban san ina Ibn Taymiyyah ya faɗi maganar ba. Ka faɗi amana ta ilimi kenan. An fahimta? قال حدثنا محمد بن رمح ابن المهاجر المصري قال أنبأنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن عروة بن زبير أن عبد الله بن زبير حدثه أن رجلا من الأنصار خاصم زبير بن زبير عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin mun karanta shi, ya zo cikin kutubi sita gaba ɗaya. Wani mutum yayi husuma da sayyidina Zubair bin al-Awwam, suke rigima da shi. Sayyidina Zubair na da gonarsa da lambunsa, to yana ɗan tudu ne, shi kuma makocinsa gonarsa tana ɗan ƙasa ne, suna shayar da ruwa, suna noma. Fi shirajil harrati, akan magudanar ruwa da take wucewa ta gonarsa, allati yasqawna biha nakla, wanda suke shayar da dabinan gonakinsu da shi. Faqala al-ansari, sai mutumin Madina ya ce, sarrihil ma'a yamurru, ka saki ruwa ya wuce har ya zo gona ta, saboda ruwan sai ya biyo ta hanyar gonar Az-Zubair bin al-Awwam, sannan ya je gonan wannan mutumi. Yace ka saki ruwa ya zo gona ta. Fa ba alaihi, sai ya ki. Faktasamna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka husuma, muka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka bashi labari ga abin da ke faruwa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aike ya ce iski ya Zubair, Zubairu, shayar da gonarka ruwa kaji. Thumma arsilil ma'a ila jarika, in yaso daga baya ka saki ruwa ya wuce gonar makocinka. Shikenan ma'aiki yayi hukunci. Fagadibal ansariyu, sai wannan balansari sai fushi. Faqala ya Rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, an kana ibna ammatika, saboda dan Nana Safiya ne shi yasa ka faɗa haka. Falawwana wajahu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta canza. Thumma qala, sannan ya ce ya Zubair, Zubairu, iski, shayar da gonarka, sun mahbisil ma'a, sannan ka tare ruwan ma, hatta yarji'a ilal jadari, har ya kai bangon kowanne bangon gonaki ma, in ya so kai je gonar tashi. In haka ne, in ka shayar da gonarka, tare kan ma ya tafi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi fishi kenan. Qala fa qala Zubairu wallahi inni la ahtasibu hadhihi al-aya nazalat fiya. Sai na Zubairu ya ce ina kyautata tsammani wannan aya ta sauka ne a kaina, da Allah madaukakin sarki ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Fala wa rabbika bi ma'ana Ubangiji yayi rantsuwa, la yu'minuna, mutanen duniya imanin su ba zai cika cikakke ba, hatta yuhakkimuka, har sai lokacin da suke hukunta ka, kai ne mai hukunci, fima shajara bainahum, cikin abin da ya faru tsakaninsu. Idan kuma kai hukuncin, thumma tufidu tartibu ma at-taraki, la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kada su ji wani kaikayi ko damuwa cikin hukuncin da kai, in kai hukuncin su miƙa wuya su sallama, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya su miƙawa. To wannan a kansa take. To me mutabakar? Mutabaka shine ma'aikin sallallahu maganar sa hukunci ne, aikinsa da ya zo ya aikata, wannan alƙalancin da ya ai alƙalancin da bakinsa mai albarka ya faɗa. To wannan magana dole a girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a girmama sunna. An gane? To wannan shine mutabaka ta fito ko? قال حدثنا محمد بن يحيى النيسابوري قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن سالم عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، ما يكي سيرا da mutum Allah subhanahu wa ta'ala gare shi ce la tamna'u ima Allah an yusalliyanna fil masjidi, kada ku hana mata su je su riƙa yin sallah a cikin masallaci, su je su riƙa yin sallah a cikin masallaci ba laifi ba ne ba, kar a hana su, amma ba kuma dole ba ne ba, ba wajibi ba ne sai mata sai mace mata ka taji jam'i masallaci. Masallatan namu da yan ƙanana ne ma, mu kan mu sun mana kaɗan, ina kuma matan mu. To amma in hali ya bayu za a je masallaci, kada ku hana mata in hali ya bayu. Faqala Ibnu lahu, sai wani ɗansa ya ce inna lanamna'uhunna, aiko mu sai mun hana su. Fagadiba ghadaban shadidan, sai fishi fishi mai tsanani. Wa qala uhaddithuka an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taqulu inna lanamna'uhunna, ina zantar da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai kuma ka ce sai mun hana su. Menene mutabaka?
Rashin yi masa biyayya.
A wannan sai an dan rintsa ido, sai an dan rintsa ido. Yau to ka gani, saboda nan ya ci karo, ya kawo yayi mai ƙarshe ne at-tagliz ala man ardahu, shi yasa nace sai an rintsa, saboda me an kawo magana maki ya kawo tashi ko ka kuma ta sai da ni dogon shi fada. Ku kula a sata amsar da nake bayarwa, in zan fara karatu sai na yi minti 3, minti 4 ina bayanin abin da ni nake so ku fahimta kafin a shiga karatun, wanda zai dora ku kan fahimta abin da nake so. Amma kamar ana mantawa ne ko? Saboda haka wannan dorawar da aka yi at-taghliz ala man ardahu wa hadha ar-rajul ma'a kaunihi min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakin arda ahadith, arda qawluhu bi qawli Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan haka shine dalilin da yasa mahaifinsa ya ce ina gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana kawo magana ka, ana ta magana ka ne kai. To ka gane? قال حدثنا أحمد ابن ثابت الجحدري وأبو عمرو حفص بن عمر قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا أيوب عن سعيد بن جبير عن عبد الله بن مغفل أنه كان جالسا إلى جنبه جنب ابن أكل له، yana zaune a wajen wani ɗan uwansa. Haka zafa sai ya ɗauki dokuwa A tsakuwa, afwan, tsakuwa sai yake haka, sai harba ta haka, a ɗau tsakuwa haka a harba ta haka. Wasu malamai sun ce a nan ake sakawa, sai a haka kat, sai a harba, shine kasbu. To yana ɗaukar tsakuwa yana jefawa. Fana hahu, sai ya hana shi, ya ce ka daina yin wannan. Wa qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anha, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan abin da kake. Fa qala innaha la tasidu saidan, ita wannan abin da kake jefa tsakuwa, idan dan farauta ne, to ba ta farauta abin farauta. Wala tankil aduwa, ba ta kauda maƙiyi ta cin masa ko ta lahanta shi ko ta baka nasara a kansa. Wa inna taksiru sinna, takan iya jiwa ta samu wani ta karya mashi haƙori ne. Wa tafqa'ul aina, ko kuma ta zubar da ruwan idan wani mutum, ka kashe wani mutum ƙwaya idansa. Qala fa'ada ibn akihi faqadhafa. Wannan yaro an mashi wa'azi, an mashi nasiha, amma sai ya ci gaba, sai ya koma abin da yake yi. Faqala uhaddithuka anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anha naha anha thumma utta takzifu la ukallimuka abadan. Ina gaya maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma ka koma ka ci gaba da yi, to ba zan ƙara magana da kai ba har abada, ba zan ƙara magana da kai ba. An gane ko? Wannan ma mudabaka ta fito ko? Qala haddathana Hisham bin Ammar qala haddathana Yahya bin Hamza qala haddathani Burd bin Sinan an Ishaq ibn Qabisa an abihi anna Ubadah bin Samit al-Ansari an-Naqiba sahiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gaza. A saurari wannan hadisin da kyau, a fahimce shi da kyau. Ya je ya yi yaƙi ma'a Mu'awiyata ardar Rum, tare da Mu'awiya ya je ƙasar Romawa. Fa nazara ila nasi wa hum yatabaya'una kisar dhahabi bidanari. An je an yi yaƙi, an dawo, a hanya ne, a gurin yaƙi ne, sai suka samu dama. Sai ga mutane suna ta harkar kasuwanci, an gama yaƙi lafiya lau. Wannan suna sayan, sai su ba da wani yanki na zinare, sai a ba su dirhami. Sai wannan ya ba da dirhamai, sai a ba shi yankin zinare. Wa kisar fiddati bidarahim, ko kuma wannan ya samu azurfa, yankin azurfa ya baya, a bashi dirhami. Fa qala ya ayyuhan nasu, sai ya ce ya ku mutane, inji sayyidina Ubadat bin Samit, innakum ta'kuluna riba, wannan nau'in kasuwancin da kuke, kuna ci riba ne, riba kuke ci. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji ma'aiki tsira da manci Allah su kara tabbata gare shi na cewa la tabta'u adh-dhahaba bil-dhahabi, kada ku yi cinikin zinare da zinare, illa mithlan bi mislin, sai kwatankwaci da kwatankwaci, daidai da daidai. La ziyadata bainahuma wala nadhiratan, babu ƙari tsakaninsu, babu kuma jinkiri, nan take za a biya. Faqala lahu Muawiya, Muawiya fa kuma ta shine wa? Na'am, ya aka ce wa? Ai ba tafiya ake ba. Shine wa? A'a, in ka ce shine komanda, yana da wani. In ka ce jagora ba, yana da wani samansa. Shine amiral mu'minina gaba ɗaya, sannan kuma shine jagoranta. In ka ce komanda, to dole akwai shugaban komanda. Ana so a nuna maka wani abu ne, wata magana nake so in fito muku da ita, ba ku gane ba ku. Shine amiral mu'minina gaba ɗaya, jagora gaba ɗaya, jagoran mulki. Sannan kuma a wajen yaƙin shine me? Shine komanda, shine shugaba ta kowane ɓangare shine. An riƙe da wannan? To shikenan. Sai yake cewa ya Abul Walid, Abul Walid, la ara riba fi hadha, ai ni bana ganin wannan akwai riba a ciki, illa ma kana min nadhiratin, sai in akwai jinkiri. Wannan kun babu jinkiri, nan take suka auna aka ba su. Fa qala Ubadatu uhaddithuka an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tuhaddithuni an ra'ayika. Sai Ubada ya ce ina gaya maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, kai kuma kana gaya mana maganar ra'ayinka. Wannan ra'ayin kake faɗa, ina gaya maka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. La in akrajani Allah la usakinuka bi ardin laka alayya fiha imra'atan imratan. Idan Allah ya sa muka bar garin nan lafiya muka fita, ba zan ƙara zama ƙasar da kai kake mulkarta ko kake shugabancinta ba. Kai gwamna ne, kana da iyakarka, to daga yanzu in muka bar nan ba zan ƙara zama da kai ba. Me yasa? At-tagalizu ala man arada as-sunna, man arada aqwalir rasul. An fahimta? An gane da kyau? Falamma Qafala bi ma'ana raja'a. Lokacin da suka dawo, lahiqa bil Madinati, sai ya kama hanya ya tafi garin Madina. Fa qala Umar bin Khattab, sai na Umar dan Khattab ya ce, ma aqdamaka ya Abul Walid? Abul Walid, kana ƙarƙashin gwamna, me ya dawo da kai? Fa qassa alaihi alqissa, sai ce ai ga abin da ya faru, wannan gwamnan namu shine gwamnan mu, shine kwamandan mu, amma ga abin da ya faru, ina ga mai manzo Allah sai ya ce abu yana cewa kaza da kaza. Wa ma qala min musakanatihi, da kuma abin da na faɗa na cewa ba zan ƙara zama inda yake mulka ba. Fa qala irji ya Abul Walid, sai na Umar ya ce a a, Abul Walid, ka koma ila ardika, zuwa ƙasarka. Faqabbaha Allahu ardan lasta fiha, Allah ya ki ƙasar da baka cikin ta. Ai babu daraja a ce baka ƙasa. Wa amsaluka, da kuma makamantanka, saboda alkhairinku. Wa kataba ila Muawiya, sai rubuta kada zuwa sayyidina Muawiya, la imrata laka alaihi, babu mulkin ka bai shafe shi ba, ko a garin ka yake ko a gurin ka yake, duk sultani da kake da shi akan wanda kake mulka banda Ubadatu bin Samit. Ka je ka ci gaba da mulki ka da shauransu, amma Ubadatu bin Samit a ƙyale shi, wannan yana cikin wanda an mai afuwa, ba ka da fawa a kansa. Wahmilin nasa ala ma qala, kuma ka dora mutane akan abin da Ubada ya faɗa shine daidai, ka dora su kasuwanci akan wannan. Fa innahu huwal amru, shine al'amarin yadda sunna ta koyar kenan. An fahimta? To me muke so mu fito da shi a nan? Ba wai mu dabaka nake so ba, fiqhum da za mu ɗauka bayan mu dabakar, me za mu ɗauka? Wanda yasa dazu da kuke cewa komanda Madugu din nace a'a, me za mu ɗauka? Wannan magana taka a ƙarshe ya kamata ta zo, tana da gindi.
Wato girman shugaba ba a kwatanta shi da girman shugaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan akwai magana
Ai mu'arada kai kake magana, ba mu dabaka hadisin ba. Yanzu mun tafi wani daji can muka tafi. Eh, daga cikin fiqhun.
Magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana sama da magana kowa.
Eh, to ai ka dawo da mu inda muke. Wato magana ba ta da alaka da nan. Akwai wani abu da me kake so kace? A'a. To tunda ban iyakace da fiqhun ba, na ce eh. Abin da nake so in ka faɗa ma ba daidai zaka faɗa ba, amma na baka dama faɗi. Malam, to ko a sata silent. Me kake so ka faɗa? A'a, ya shikenan. A nan sai ka ɗau biranka, sai ka ja layi, sai ka ce wa'innan 'yan madakilan da suke cewa ba a yi shugaba inkari, inkarul alani ba a yi, shi wannan inkarin sirri ne ko kafi ne? Wasu fitinanin mutane su da sunan salafiya, duk wasu malaman Ahlus sunna sun ce 'yan bid'o'i ne, su ne kaɗai daidai, sunan su 'yan salafiya kaza kaza, sunan su 'yan madakila, su ne. Sai ka ce to ku da kuka ce ba a yi shugaba nasiha akan mumbari, so duk wanda ya hau mumbari ya nasiha sun ce ya zama dan bid'a, ba a yi shugaba nasiha a fili, ba shi wannan a fili bai kwa ɓoye. Kaga sai ka ja layi daga nan, ka samu ukagin gindi, ka ce ƙarya suke, ba sun in suna kuke bi ku zo, wannan ya aka ta tabbata haka. Ga hadisin marra aminkum kissarsa, ba na ga muku ba. Dan haka sai ka ja layi kenan, ka zama ɗalibin ilimi. Duk lokacin da zaka tattauna da wancan sai ka ce a'a, to wannan hadisin ya za mu da shi? Gashi kuma inkari yayi mai kuma inkarin alani, domin Ubadatu Muawiya gwamnan sa ne, shugaban sa ne, kuma yayi mai musu a fili a gaban mutane, ya gaya mai ba daidai ba ne. Idan kun ce ba a yi nan, me yasa yi? Kuma da ya zo sai na Umar bai ce a'a, kai ya za a yi yana shugaba kai mai inkari a fili? Ai sai ka ja shi daki ka shiga. Ana gane karatu shi? Na'am, ko sun kai shi sunna. To shine abin da ake so, sai ka riƙe. Ba an samu wannan ba, ga wancan hadisin na marra aminkum, a haka ake tattarawa, sai ka tattara hujjoji, ba ka buƙatar in za duk lokacin da zaka muƙabala ko zaka munazara ko zaka tattauna da wasu, kana da hujjojin da ka dogara da su. Haka ake tara ilimi, haka ake karatu. قال حدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي قال حدثنا يحيى بن سعيد عن ابن عجلان أنبأنا عون ابن عبد الله عن عبد الله بن مسعود قال إذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، idan na zantar da ku hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fadhanu bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladhi huwa ahana. To a nan in dai aka ce na gaya muku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to ku yi abin kyakkyawan zato, ku yi mashi, ku ɗauki abin da kyakkyawan. In an ce ahana daga irin hani'an, Fakuluhu hani'an mari'a, abin da yake da daɗin haɗiya wajen taunawa. To ku ɗauki abin da kyakkyawan matafiya. In hadisin manzo Allah ne, kakka faɗi, kakka muna na ladabi ko ka fassara shi da mummunan abu. In aka ce da kai daga bakin manzon Allah ne, to ka fassara shi da mafi kyakkyawan matafiya. Wa ahda, kuma ka fassara hadisin da mafi kyawun shiriya, ahda, hanya mafi kyau. Wa atqa, ka fassara shi da hanya mafi tsoron Allah, kusanci mafi tsoron Allah. Kakka ɗauki izgilanci ka ce a to hadisi ma ba ta kai kaza ba, a'a, kakka fassara shi da wannan, ka ɗauke shi akan mafi daidai, mafi tsoron Allah, mafi shiriya. Amma wani hadisi da'ifi ne, yana da rauni. Amma hadisin gaba kuma shi kuma ya inganta, shi kuma irin sa ne. Hadisin waye yake da rauni? Sai ka ce to wannan hadisin idan an kawo ma wannan asarin, ka kiyaye iri guda biyu ne kuma irin su ɗaya. Sai ka ce asarin guda biyu ne, akwai na Abdullahi dan Mas'ud yana da rauni, shine wanda makaranta. Akwai na Sayyidina Ali bin Abi Talib, shi ko ya inganta, shine wanda sanaqra'uhu insha Allah. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي البكتري عن أبي عبد الرحمن السلمي عن علي بن أبي طالب قال إذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا, إن ذن تدكو حديثي daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fazannu bihi alladhi huwa ahna, ku yi abin kyakkyawan zato, mafi kyawun mazhaba, wa ahda, mafi kyawun shiriya, wa atqa, mafi kyawun fassara, mafi kyawun tsoron Allah. Anan me mudabaka? Mudabaka shine an girmama mai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala haddathana Ali bin Munzir. Wannan hadisin allazi nahnu ala sardihi munkari ne. Hadisin da za mu karanta yanzu kenan hadisi ne munkari. Qala haddathana Ali bin Munzir qala haddathana Muhammad bin Fudail qala haddathana al-Maqburi an jaddihi an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la a'rifanna ma yuhaddathu ahadukum anil haditha, kar in samu ɗaya daga cikinku, amma kun ga ya inganta ta waccan hanyar ko ta baya, kar in samu ɗaya daga cikinku a gaya mashi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, wa huwa muttaki'un ala arikatihi, shi ko yana kishingide akan shimfiɗarsa ko wato ainihin gadansa, fa yaqulu iqra qur'anan, ku karanta alqur'ani, ma qila min qawli hasani fa ana qultu, duk abin da aka faɗa na magana mai kyau ni na faɗe shi. Wannan hadisi munkari ne, munkari ne, amma dai mun karanta wanda yake ingantacce a baya. قال حدثنا محمد بن عباد ابن آدم قال حدثنا أبي عن شعبة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه وحول السند. قال وحدثنا هناد بن سري قال حدثنا عبدة ابن سليمان قال حدثنا محمد يعني محمد وابن عمرو عن أبي سلمة أن أبا هريرة رضي الله عنه قال لرجل يا ابن أخي إذا حدثتك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا فلا تضرب له الأمثال. Ya kai dan dan uwana, wannan hadisin sanaqrahu bi tamamihi insha Allah, yana can za mu karanta shi kan magana alwala ne ko sallah. Yace kai zo ka ji, idan aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, babu saurin buga misali da kwatanci, kawai sam'an wa da'atan, ka bi abin yadda aka ce kai aiki da shi, babu buga mishi misalai ko kuma wani kwatance kwatance. قال أبو الحسن حدثنا يحيى بن عبد الله الكرابسي قال حدثنا علي بن الجعد عن شعبة عن عمرو بن مرة مثل حديث علي رضي الله عنه. To a nan abin da muke nema mu samu abubuwa guda biyu. Abu na farko, a hadisai guda uku da suka yi kama da juna wajen tabbatar da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girmama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗannan a hadisan muke so mu fara ɗauka, sai kuma mu dawo kan girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin girmama hadisansa da abubuwan da ya dace a faɗa a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abubuwan da kuna faɗa kuma kila a matsayin kun ɗalibai ko a matsayin ku na malamai a lokacin da kuke karantarwa kuma amma kuna kuskure. To daga yau idan ka ji yadda malamai suka yi sai ka gyara kenan, ko dama ba da ganganci kai ba. To za mu fara bayani akan waɗannan hadisan da muka karanta akan menene sunna ta fassara game da ayoyin Alƙur'ani, abin da yake Yayi muwafaqa, ko abin da yake mujmali ne, ko abin da yake mutlaqi ne ta qayyada, ko abin da yake mutlaqi ne ta kassasa, ko abin da yake gashi duk irin waɗannan a cikin usul fiqh. Za mu fara ɗauka mu ɗan ba da misalai a gurguje.
Kamar wannan ma kila min qawli hasan fa ana qultu.
Imana.
Inda akwai wanda yake hadisi ne wanda ya zo da wannan ƙarin.
Imana, a'a, akwai dai wanda ya zo da wannan ma'anar ba lafazin ba. Eh, me kake so ka ce?
Saboda akwai sanar na ji wani ya makale nan gurin. Yana ta magana a kai cewa in dai ka ji an ce annabi ya ce kaza, ka ji bai maka daɗi ba, kawai to annabi ne.
Wannan kuma hadisi ne, shi kun babinsa daban. Eh mana, hadisi ne haka yake, babinsa daban. Wannan sai mun zo karanta shi insha Allah, yana cikin al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da sauransu. Saboda haka sai mun zo karanta shi. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hadisin cewa duk abin da ka ji an faɗe shi amma bai zo na ma zuciya, wato da bayaninsa da sauransu. An gane? Amma ma kai ma in ka bibiyi lokacin da na yi wa Abdul Jabbar raddi, ai na kawo wannan hadisi, ina ga sati 2 ne ina tattauna akan wannan mas'alar. Na kawo hadisin da inda hadisin ya zo da hanyarsa da ma'anarsa da sauransu, saboda lokacin abu na farko yana kafa hujja da wannan hadisi ne yana tsaya. Kaga da ka saurare shi ma ba za ka je kai wannan tambayar ba tunda na yi bayani akan sa da sauransu. Abu na farko ina so da Allah mu ba da hankalinmu mu fassara mu ji waɗannan maganganu. Wannan littafin sunansa Al-Manhalul Latif fi Usulil Hadisi Sharif na As-Sayyid Muhammad bin Alawi Ibn Abbas Al-Maliki Al-Makki Al-Hasani. Malamin hadisi ne. Akwai maganganu da ya faɗa a wannan littafin, yana da kyau ɗalibai su nemi wannan littafin. A saurara da kyau mu ji yadda ya bayani akan sunna. Nan ƙalubale na farko ga waɗanda za su ce su ‘'yan ƙur'aniyun ne, ba za su ba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da kuma ƙalubalanta kan za su ce to ai an ce kun ce da hadisai suna fassara alƙur'ani ne, zai ƙalubalance ka, to ya za a yi in ya faɗi wannan? To shine sai a saurara insha Allah. A shafinsa na 14 yake cewa wa min hunan, daga nan za mu gane kana al-munkiru li hujjiyatiha, wanda yake inkarin kafa hujja da sunna, alladhi yad'umu annahu ya'malu bil kitab faqat, wanda yake rai cewa shi da alqur'ani kadai yake aiki, aqalla wa ahqara min an yuradda alaihi aw yujadala. To yayi kadan, yayi tsararo, yayi kankanta a ce ma za a tsaya ana mayan mashi da martani ko ana jayayya ana musu da shi. To kaga shi yasa da dama nake ga muku akwai muƙabalolin da ba su da wani amfani, yin su ba shi da wani amfani ko bai kamata a yi shi ba, amma ba kwa ganewa. Kawai kila wani so yake shi dole sai an san shi. So da in ka sa littafi kana karanta Bulugul Maram, kana koya mutane addini, ana gane sallah, ba wanda zaka samu yana bin ka ko yana, amma da ka ce zaka wani raddi, to yanzu saboda sharri ne ciki. Amma koyan ibada kowa ba zai raina ka ne, zai ga to me, ai na san alwala, ai na san sallah, ai na san kaza, ai na san kaza, da haka ba zai shigo ba. An fahimta? To shine ya ce to wannan ya mai kaɗan a ce za a yi mishi raddi, li'annahu min haythu za'ama al-haqqa, min haythu za'ama al-haqqa waqa'a fil batil. Yazo yana raya magana, a zahirin magana ta gaskiya ce, amma ya auka cikin bata, domin duk wanda ya ce zai aiki da alqur'ani ai ba babu martani a kansa, amma shi da wata manufa yake faɗan magana, kamar kawarijawa da suke faɗan magana da Sayyidina Ali ke cewa suna faɗan magana gaskiya daga bakin makaryata. Wa da'awar ta'ati wal ittiba hiya ainul ma'asiyati wal ibtida. Ayo, ai mutun ya da'awar ba zai ba sunna ba, ba zai ba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ai wannan shine asalin ma sabo, kuma shine asalin bid'a ne. To a nan idan ka ci gaba da tafiya a shafin sa na 15, ku kiyaye da wannan abun, sai ku rubuta ku ja layi, su ne in na faɗa ba zan maimaita akan wannan abubuwan ba, amma na zo kansu za ku ji na ce na ɗaya. Yake cewa wazifatu sunnatun nabawiyyati tufassiru alqur'anul karim. Ita duk hadisai, duk sunnoni da ya tabbata, hadisai da suka tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna fassara alqur'ani ne. Wal kashfu an asrarihi, suna buɗe duk wani abu da yake buya buya na baka gane ba daga surkan alqur'ani, su hadisai.
Wa tawdihu muradillahi ta'ala min awamirihi wa ahkamihi, kuma yana fito da bayani na manufar Allah cikin umarni ko hukunce hukuncensa daki daki, fili. Wa nahnu idza taba'ana sunna, da haka mu in muka bi sunna, min haisu dilalatuha, ta inda ake kafa hujja da ita, abin da ya zo na sunna ya tabbata, alal ahkam, hukunce hukunce, allati ishtamala alaiha alquran, wanda alqur'ani ya tattaro su. Amma zai iya tattaro su misali ijmalan, abin da yake mujmali. Alqur'ani ya me mujmali? Alqur'ani ya ce ayi sallah, ya za a yi sallah babu alqur'ani? Amma dai ya ce ayi sallah, kaga wannan aya ce mujmala. Dole hadisi za su zo su me su bayanta tafsilan tafsilan. Wajadnaha taridu ala hadhihi alwujuh al-arba'a. Duk inda hadisi ya zo yana tafiya akan abubuwa guda huɗu, sai ka kiyaye daga yau. Duk inda hadisi ya zo akan abubuwa guda huɗu yake tafiya. Al-awwal, na farko, an takuna muwafaqan lima jaa fil qur'anil karim, ya zanto ya dace da abin da ya zo a cikin alqur'ani mai girma. Na ɗaya, fatakunu waradatan hina idhin mawaridat ta'kid, sai ya zanto wannan hadisin ya zo ne a mazowa ta ƙarfafa ayar, ƙarfafa ta yi domin ayar ta faɗa kafin hadisi. Wa zalika mislu qaulihi sallallahu alaihi wasallam, misali ga guda ɗaya, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abi Musa al-Ash'ari wanda ke cikin Sahih Bukhari, wanda mun karanta shi a nan, yana cikin Sahih Muslim ma, cewa manzon Allah ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idza ko akadahu, fa idza akazahu lam yuflithu. Sai ya ce yuwafiqu qawluhu subhanahu wata'ala, ya dace da faɗinsa, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akadha alqura wa hiya zalima. Kaga wannan hadisi ya fassara wannan ayar, an kiyaye. Wa kadhalika jami'ul ahadith, to haka nan dukkanin hadisai allati tadullu ala wujubi salati, wanda suke nuni wajen wajabcin sallah, wa zakati, ko zakka, ko haji, ko da'a, ko kyautatawa, ko afiya, ko afuwa, ko abin da ya kama da haka, dukkaninsu suna me? Suna fassara alqur'ani ne. An ji wannan? Athani, na biyu. Me na biyu? Yadda hadisi zai zo da me? Da ƙarfafa alqur'ani. Ta ina? An takuna bayanan lima urida bil qur'an, kamar hadisin ya zo yana nufin bayani ne, zai yana bayanin wata aya. Shi hadisin ba fasara aya ba, amma yana bayani ne akan wata aya da ke cikin alqur'ani. Wa anwa'u hadha al bayani ma ya'ti. To nau'in wannan bayanin shi kuma ya kasu gida huɗu. Kaga sai ka je Roman 1 ƙarƙashin number 2. Abu na farko, bayanin mujmal. Kuɗi ya zanto wannan hadisin yana bayanin aya mujmala kamar yadda na faɗa. Wa zalika mislu al ahadith allati bayyanat jami'a ma yata'allaqu bi suwaril ibadat, kamar hadisan su zo da bayanin dukkanin wani abu da yake da alaka da surar ibada, kamar ya ce ga yadda za a yi sallah, ga yadda za a yi azumi. Kaga Qur'ani ya ce ayi, amma bayanin fa waye zai bayanin? Hadisi. A sai hadisin ma ba fassara ba, bayani yayi. Wal ahkam, na hukunce hukunce, min kaifiyat, na kaifiya abu ya ake yin sa, wa shurut, ko sharadin sa, wa awqat, ko lokacin sa, wa hay'ati, ko kamannin yanayin aikin. Fa innal qur'ana lan yubayyin adada waqta aw arkana kulli salatin masalan. Alqur'ani bai bayyana lokacin salloli ba, ko bai bayyana adadin salloli ba. Wa inna ma bayyantuhu as-sunna, sunna ce ta bayyana. Roman 2. Ko kuma hadisin ya zo taqyidul mutlaq, wata aya ta faɗi abu kai tsaye bata ƙayyade ba, to shi Qur'ani sai zo ya ƙayyade ce a'a, kaza iya kaza ake nufi, banda kaza. Aya ta zama mutlaqa, hadisin ya zama mai muqayyadi. Shine wa zalika ka ahadisu allati bayyanat al-murad min al-yadi, kamar hadisan da suka zo na bayanin da Allah ya ce was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kataba nakala min Allah. To kaga hadisan sun zo da cewa kaza za a yanke, annaha al-yumna, cewa farko dai hadisi ne ya zo da cewa hannun dama za a yanke, wa annal qada'a min al-ku'i, kuma yanke wannan za a yanke, la min al-mirfaqi, ba nan ba. An fahimta? Roman 3, taksisul am, ko kuma hadisin ya zo zai kassase wani abu da aya ta game abu, ita aya kawai faɗa ta game gaba ɗaya, shi ko hadisin sai ya kassase ce iyaka za ake nufi. Ka hadisin ladhi bayyana anna al-murad bi zulmi, kama hadisin da ya zo na cewa da Allah ya ce.